ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Mun samu ɗan tsaiko sakamakon duk Talata sai a yi ruwa. Wannan yin Allah ne, wa mata sha'una illa. Za mu tashi babun albagyu, babun albagyu, babun da zai magana akan haramcin zalunci. Allah ya ce da kansa, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum mai muharraman fala tazalamu, fala tazalamu, fala tazalamu. Kada wani ya zalunci wani, kada miji ya zalunci matarsa ko mace ta zalunci mijinta, kada shugaba ya zalunci wanda yake mulki, ko waɗanda suke ake mulka su zalunci shugaba, ko babba ya zalunci ƙarami, ko ƙarami ya zalunci babba. Zalunci dai tsakanin mutane gaba ɗaya ya sunansa haramun ne. Mutum kai ya zalunci aljani, aljani kar ya zalunci mutum. حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا عبد الحميد بن بهرام قال حدثنا شهر قال حدثني ابن عباس قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم بفناء بيته بمكة جالس. Cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙofar gidansa a zaune, yana ƙofar gidansa a zaune. Idh marra bihi Uthman ibn Maz'un, sai sahabin nan da ake cewa Usman dan Maz'un ya zo ya wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakashara ila annabi sallallahu alaihi wasallam, fakashara ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushi, yayi masa dariya. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da shi, ala tajlisu, baka zauna ba? Qala bala, ya ce eh. Fajalasa annabi sallallahu alaihi wasallam mustaqbilahu, Annabi sai ya zauna shi ma yana fuskantar wannan Uthman bin Maz'un. Fa bainahuma fa bainama huwa yuhaddithuhu idh shakhasa annabi sallallahu alaihi wasallam basarahu ila as-sama'i. Yana cikin bawa Annabi labari, sai kuma Annabi ya daga kansa ya kalli sama, ya yi duba zuwa ga sama. Faƙala, sai ya ce, atani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anifan. Sai Annabi ya gaya wannan Uthman bin Maz'un, atani Rasulillah, Annabi ya ce wani ɗan aiken Allah ne ya zo min anifan ɗazu, shine ka gana ɗaga kaina. Waye ɗan aiken Allah anan? Mala'ika Jibril. Ina ba ta ambanci wannan. Ya ce shi ne ya zo min, wa anta jalisun, kuma kana nan kana zaune har ya zo, baka san da zuwansa ba, tunda kai ba za ka ga mala'ika ba. Kuma da an so sai ya ga mala'ika ɗin irin yadda wasu mala'iku suka gan shi haddasa yana na Umar. Ina ba ta bai wannan. Bainama na hannu ko julus, sai ce wa anta jalis. Qala fa ma qala laka? Sai Uthman bin Maz'un ya ce masa, me ya ce da kai ya ma'aikin Allah da ya zo ɗazun, me ya ce da kai? Ƙala, cewa idani, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita idhil qurba wal yatama ko a wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Yace zuwa ya ce inna Allaha ya'muru bil adli, Allah yana umartar ku da yin mai adalci, wal ihsan, da kyautatawa, wa ita idhil qurba, da kyautatawa makusanta, ai musu infaki, wa yanha anil fahsha'i, Allah yana hana dukkanin mutane aikata alfasha, wal munkar, da muggan aiki wa'anda Allah baya so, wal baghi, da zalunci. Ya'idukum, Allah da kansa yana muku wa'azi, la'allakum tazakkarun, ko da kwa wa astuku shiga taitayin ku. Barka da zuwa, akramkumullah. Lafazin inna Allah ya'muru bil adli, haƙiƙa Allah yana umarni da me? Adalci. Wannan wadih ne, kowa ya san wannan shine. Allah yana umarni da ai adalci, shi yasa shi a karan kansa yace na haramta wa kaina me? Zalunci.
Wala yazlimu rabbuka madha ahadan, babu wanda Allah zai zalunta. Shi sa duk abin da kai zaka gan shi. Kuma cikin adalcin Allah ya yi afuwa, adalcinsa ne kuma ya kama wanda suka yi laifi. To amma yanzu kai ake faɗa, inna Allah ya amurukum, ko Allah yana umartar ku, ku mutane, ku annabawa, ku sarakuna, ku masu mulki, da ku yi mai adalci. Bil adli, ku tsaida adalci a ban ƙasa, kar wani ya zalunci wani, kar wani ya ci haƙƙin wani, kar wani ya cutar da wani. Wal ihsan, da daɗaɗawa da kyautatawa ta hanyar ikilasi. Dan al ihsan an ta'budu Allah ka annaka madha tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu madha yarak. Ihsan, kyautatawa. Wato wannan yana nuna maka wasu ƙa'idoji da addinin Musulunci ne yake tafiya a kansu. Duk wani addini sai dai ya zo ya kwaikwayi addinin Musulunci. Na farko al'adl, na biyu al'ihsan, sai kuma wa ita'i dhil qurba, kyautata waɗanda ake da kusanci da su, ƙaraba ta jini da ƙaraba ta me, ta nasaba, da ƙaraba ta alaƙa, ta maƙotaka. Misali, idan mutum maƙocinka ne kuma kuna da zumunta ta jini, to yanzu yana cin haƙƙi guda nawa kenan? Ƙaraba da ku zama me, da asila. Ina ba ta ambanci wannan. To sannan kuma ga al'islam. Kaga wani zai haɗa wannan guda uku: addini ya haɗa ku, sai me, makotaka ta haɗa ku, san kuma ƴan uwantaka ta jini ta haɗa ku. Kuma kowanne ana so ka sauke wannan haƙƙin da yake wuyanka nasa. Wa yanha anil fahsha'i, Allah yana hana mu kakab ɗinmu aikata alfasha. Kada mu zina, kada mu caca, kada mu shagiya, kada mu abin duk da Allah baya so. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum anil lagwi mu'ridun, wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallazina hum li furujihim hafizun, illa me ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul. Allah ce duk wanda ya zo ta bayan gida ya je ya aikata alfasha ko zina, Allah ya ce wannan su ne 'yan ta'adda, ma'ana wanda suka ƙetare iyakar Ubangiji. Ina aikata alfasha ba daidai ba ne ba. Manzo Allah ya ce ba aiko mu da alfasha ba. Annabi bai kasance mai alfasha ko mai son alfasha ko mai umarni da aikata alfasha ba. Shi yasa duk wata gwamnati a duniya daga cikin tsayuwarta shine ta tabbatar da an kauda alfasha a cikin al'umma. Duk gidajen da ake zinace-zinacen nan a Sabon Gari, gwamna ya ba da umarni ya ce a rufe su, a rushe su, a mai da guraren guraren aikata alkhairi. To wannan ita ce tsayuwar mulki da izzar mulki. Amma yanzu sai wani abu wai shi banza constitution, sai ya matso ya ce a kowa yana da right, wai right ɗin kai iskanci. Mu nan Kano garin musulunci ne, ko an samar da Hizba, daga cikin aikinta shine duk inda ta ga wani mai aikata albasha ta dakatar da shi, ta tsayi da shi, ta ce ba za a aikata ba. Ba babba kuma babu yaro, a yi abin dan Allah ba da siyasa ba. Duk lokacin da aka zo za a aikin Allah, to ba a shigar da siyasa ciki, Allah kawai ake wa aiki, dan shi ya ba da aron mulki. Wal munkar, da ababen ki, kamar kwacen wayan nan da ake yi, shi ma munkari ne, abu ne da Allah baya so, mutane ba sa so. Wal baghi, da zalunci. Wal baghi da maza? Wal baghi da me? Zalunci. Ya'idukum, wannan fa wa'azi ne Allah yake muku. Allah da kansa ya ce ina muku wa'azi. Kaga wa'azin Allah in ya gaya ma baka ji ba, ai akwai inda dole zaka ji. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun, yana muku wa'azi ne ko kwa wa'aztu ku shiga hankalinku, ku yi tunani mai kyau, kar ku je ku aikata abin da Allah baya so. Qala Usmanu, wani Usman kenan, bin Maz'un, ya ce zalika hinastaqarra al-iman fi qalbi, ya ce a wannan lokacin ne imani ya zauna a cikin zuciyata. Wa ahabbtu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, ya ce kuma na cika zuciyata da san Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Darajatul hadith, wannan hadisin da'iful isnad, sanadinsa yana da rauni amma ma'anarsa tana da kyau. Sanadinsa yana da me?
In ma sanadinsa ba da rauni, lafazin inna Allaha ya amurkum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, wannan mutawatira ce, ayar Qur'ani ce. Ina fata an fahimci wannan. Amma isnadin yanda magana ta gangaro, saboda adala ta malaman hadisi, sai a gaya ma wani ba a karɓar hadisinsa, saboda in ba haka ba wani zai zo ce ka ji abin da aka ce. To saboda adalci sai a ce wannan ya inganta, malamai sun zauna sun yi muraja'a, sun bi turuq na hadisin, sun tabbatar da ittisalis sanad. Ina ba ta bayyana wannan. To wannan shine jahilcin da su musussakatul kazzab ba su gane ba. Ina ba ta bayyana wannan. Ilimin hadisi ba zuwa kake ka zaɓo wani hadisi ka zo ka gaya mutane shubuha a kansa ba. A'a, zama aka yi, malamai suka bi hanya suka tantance, suka ce wannan magana ƙwarai ta tabbata ga annabi. To duk wannan sai ka samu abu ne mai kyau annabi ya faɗa. Wannan hadisin ya zama da'if li da'afi Shahar ibn Haushab. Shahr ibn Haushab shine illar wannan hadisin, shine illar wannan hadisin. Babun da zai magana uqubatul bagyi, uqubar da take biyowa bayan zalunci. Idan an yi zalunci ko, to akwai uquba da take biyowa ga shi wanda ya aikata aikin zalunci din. حدثنا عبد الله بن أبي الأسود قال حدثنا محمد بن عبيد الله الطنافسي قال حدثنا محمد بن عبد العزيز عن أبي بكر بن عبيد الله ابن أنس عن أبيه عن جده، daga babansa daga kakansa, عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabi Muhammad, kala ya ce man ala jariyataini, man ala, wanda ya reni ya ciyar. Ina fata an bayanci wannan. Ala a nan yana nufin ciyarwa, saboda annabi ya ce ibda biman ta'ul. Ina fata an bayanci wannan. To nan man ala jariyataini, wanda ya ciyar da 'yan mata yara guda biyu, ya kula da rayuwarsu, hatta tudrika, har sai da suka balaga, dakhaltu ana wa huwa fil jannati ka hataini. Sai annabi ya ce wannan wanda ya kula da wa'annan 'yan mata suka girma, ya ɗora su akan tarbiyya, ba su sauka daga layin aikata aikin banza ba, ya ba su kulawa, suka ci daga suturarsa, daga dukiyarsa, suka sha, suka yi tubabi, annabi ya ce za mu shiga aljanna ka hataini. Nan fa hataini, kar ka ɗauka wai kai da annabi haka da haka za ku shiga aljanna, misali ne kawai. Kamar ana ce maka tabbas ka kwantar da hankalinka za ka shiga aljanna, amma annabi shi zai fara zuwa ya kwankwasa ƙofar gidan aljanna, mala'iku su ce kai kadai aka yadda ka fara shiga kafin kowa. Kar ka ruɗi kanka ka ce a za mu shiga da aljanna da annabi ka faɗar uwaka. Ka ji haka ma a ranka, kai ma ka raina kanka hankali, ko ba haka ba ne? Akwai abin da misali ne ake baka ka gane ai an maka alfarma. Amma yaushe zaka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da annabi? Wallahi baka isa ba. Ba wani wanda ya isa su shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da annabi. Dan zumuncin naka da ƴar sallar taka daga sai da ya faɗa ka sani kafin ka zo yayi sallah, yayi ibada, Allah shi ya fi so, shine miftahul janna, mabudin aljanna, annabi Muhammad kenan. Jama'a, bari ga muku gaskiya, na rantse da wanda ya turo annabi Muhammadu da gaskiya, shine Allah. Duk duniya ba abin da Allah yake so kamar manzon Allah, ba kuma wani ɗan gata da ya kai shi a wannan al'ummar. Kuma daga annabi ba wani mutum mai kima kamar sayyidina Abubakar, amma ko shi ba zai shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da annabi ba. Wane mutum? Kai, annabi fa daban ne. Ku so annabi sosai, ku ƙoshi da san annabi. We miss you, sallallahu alaihi wasallam, and we love you, our beloved prophet. Shi kansa turanci ma ya san annabi, ko ba haka ba ne ba? Wallahi duk duniya jama'a, kar ka yadda kai wasa da matsayin annabi, ko harshen ka ya dinga sauka kan shoulder akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yadda da wannan. Ka so abin da Allah yake so ka huta. Allah ka sani muna shaidawa ba mu da wani abu da muke so kamar annabi Muhammad. Shi sa ma muka zama ahlus sunna, shine jagoran mu kawai. Duk wani shehin dariƙa ya je ya sha sha'aninsa, ba ruwan mu da shi. Wallahi duk shehun takka mun san baka kai annabi tsafta ba, baka kai shi nasaba ba, baka kai shi kyan halitta da kyan halayya ba. To ni ina ruwana da kai?
Ina ruwana da kai? Shi ba ruwanmu mu da wani shehi. Su kisa kuma wayancananka su kuma kullum suke jin haushi mun ce ba ruwanmu da shehi. Ba ruwanmu da shi, muna da ruwa da wa? Da Annabi Muhammad. To me zafin, me abin tashin hankali? In ya ma ba cewa wa man rama darki fi ishtiyaqi nabiyina faqad rama amran mustahalan muharrama ba. Wai ce wanda ya ce wai zai iya kamo shi a san annabi ya nemi abin da an haramta wani bayan shi. Haba, faɗa ike wallahi. Wai ka nemi abin da daga shi an rufe ƙofa ba za a ba wani ba, magana kake yi. Kafin kai an wanda suka so annabi sama da shi. Kai da san annabin naka akwai mis kar da yan tabo rigima, barin tsaya iyana. Ai san annabi ba a wa annabi kishiya, ko ba gane ba? Ba a yi wa annabi kishiya a cikin mutane ka kakab, kar ka yadda kai wa annabi kishiya. Haka manzan Allah ya nuna sayyidina Abubakar, ya ce annabi ni daga ni ba wani abu da nake so sai kai. Annabi ya ce imaninka da ragowa, har sai ka ji ka fi so na sama da kanka ya kai Umar. Annabi Umar ya ce al'ana ya ma'aikin Allah, a yanzu wallahi na fi son ka sama da ita kanta rannawa. Sai annabi ya ce al'ana ya Umar, sai yanzu imani ya cika yadda ake so. To sai ka zo ka haɗa shi da wani sheyinka. To galibin wasu daga cikin 'yan ɗaruku su fa ba annabin ne abin nunawa ba, shehinnansu ne. A nan rigimar take. Shi sa wannan bawan Allah Uthman Mai Dubun Isa, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da ƙarfin yaɗa da awa sunna. Usman Mai Dubun Isa na wani is my friend. Kun bayinta? Suna nema su ce annabi jizi'i ne, wana wani ɓalgace ne na jikin Allah. Annabi ba jizi'in Allah ba ne. Annabi bawan Allah ne, ɗan aiken Allah. Allah shi fa mai yin halitta ne, Annabi Muhammad wanda aka halitta. Allah shi sai dai ya aika, ba a aiken Allah. Allah sai dai ya ba da umarni, ba a bawa Allah umarni. An Allah umarni yake ba annabi, annabi cikin biyayya yake wa Allah bin wannan umarnin. Da haka shi yasa ma a duk sunaye babu wanda annabi yake so kamar ka ce masa bawan Allah, manzan Allah. To amma a zo a ce wai annabi haske ne na jikin Allah, wala duk ƙarya suke yi, duk ƙarya suke yi. Annabi haske ne, wannan ba ma tantama. Annabi menene? Haske ne, amma na shirya. Qur'ani ma haka ya ishara, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mai mubin. Bagawi, Tabari, Qurtubi da yawa daga cikin malamai suka ce, Ibnu Kathir suka ce ja'akum minallahi, ya zo muku daga Allah, nurun, wani haske mabayyani, suka ce shine nurul hidaya, annabin ake nufi, kuma hasken shari'a. Wannan fassarar ita Abdullahi dan Abbas ya a ƙarƙashin wannan ayar. Idan kana so ka gane abin warawara, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai Allah ya ce me? Wada'iyan ila Allah bi idnihi, sai ce me? Wa sirajan munira. Kaga a da'awarsa annabi mai haskaka tafarki ne a gane waye Allah. Da haka haske ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma haske na shari'a, haske na da'awa, haske na tauhidi, haske na karantarwa, zai nuna maka Allah ɗaya ne. Ai wasu sun zo sun tambayi annabi, siffanta mana yadda Ubangijinka yake. Sai annabi ya shiru, sai aka yi sauko masa da mala'ika guda, ya zo masa da aya sukutun da guda wacce take ɗauke da siffar waye shi Allah ɗin. Nan take sai aka ji annabi yana karanta wa Yahudawan da suka ce sai ya siffanta musu Allah. Qul huwallahu Allahu lam yalid wa lam yakul lahu. To ya fassarar ta take? Ko in annabi juz'i ne na Allah, ai daga fassarar za mu gane. Qul, ce da su yanzu nan lafazin qul, kafun lamun, fi'ili amri ne ko ce? Kaga yanzu shi annabi kawai umarni ake bashi, ka ce Allahu, shi Allah nan ahad, ƙwaya ɗaya ne, ƙwallin ƙwal tallin tal. Allah ɗaya ne shi kadai, ƙwallin ƙwal, bai da abokin tarayya. Kai din yanzu da kake ake baka umarnin ka ce ga yanda siffarta suke, ɗaya ne daga cikin bayinsa. Qul huwallahu min Allahu samad, gaya musu daga cikin siffar ubangijin nan naka, shi kaɗai ne wanda ake nufi da bukatu.
Kai kanka yanzu mai tafsirin da kake musu bayani, wajensa kake buƙatuwa zuwa ga dukkanin buƙatunka na rayuwa. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lam korewa ce ko? Yalid walam, shi bai haifi kowa ba, kuma ba wanda ya haife shi. Allahu jalla jalaluhu kenan. Huwa Allahu la ilaha illa huwa. Menene? Alimul ghaibi wash shahada. Waye ne? Huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Sai ya ce me? Subhanallahi amma yushrikun. Buku dai gane shi ba har yanzu. Sai ya ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. In ma baka wal ard wa huwa al azizul hakim. Ka dai gane siffofinsa, waye shi. Can da ya ce, sai ya ce shi fa Allah ne, babu abun bautawa da ake haɗawa da shi. Sai ya ce alimul ghaibi wa shahada, masanin abin da yake faida ɓoye, shine alimul ghaib wa shahada. Sai ce in har yanzu dai baka gane ba, ya ce shine ar-rahman kuma ar-rahim. Duk wanda ka gani a cikin rahama, annabawa da mala'iku, Allah ne ya masa. In ka ga mutum a cikin jin kai, kowaye waye ya ji kansa? Allah ne. Har yanzu dai baka gane ba, sai ya ce huwa Allahu mai la ilaha illa huwa al-maliku al-quddusu as-salamu al-muminu al-muhaiminu, mai mamaya kenan, al-muhaiminu ko al-aziz al-jabbaru. Sai ya ce mai al-mutakabbir, mai girman kai da isa, mai jabarut, duk abin da ya tunkara zai rusa shi. Alkibru ma ya ce mai rida'i, ya ce girman kai da isa. Alkabiru fa kenan, Allah kaɗai shi ne alkabiru. Shi sa annabi ya ce kar wanda yadda ya ce shi ma mai jin kai ne da isa. Dukkaninmu bayi ne zuwa gare shi. Sai ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ake haɗa shi da waninsa a ce abu ɗaya ne. Sai ce wai har yanzu ba ku gane ni ba? Sai sake bayanin kansa. Huwallahu al-khaliqu, shi kadai ne Allah mai halitta. Duk duniya ba wanda yake halitta in ba Allah ba. Huwallahu mai khaliqu, duk wanda ka gani kuma halittarsa Allah yi. Annabi Muhammad halitta ne. Waye ya halicce shi? Allah. Dukkaninmu nan mu halitta ne na Allah. Waye halicce mu? Allah. Shi ya ce huwallahu mai al-khaliqu ko khaliqul mai albari'u, mai kirkira, almusawwiru ko almusawwir, mai caccanja al'amura yanda ya so yake taswirin kuma al'amura. To da haka daga ƙarshe sai ce lahul asma. Yawwa. To amma a nan in dai mutum ba jahilci ba ne, hadisi cikin Musnad, annabi da kansa ya ce sunayensa guda biyar. Sunayensa guda me? Ya ce ana Ahmad wa Muhammad wa Mahi wa Aqib wa Hashir. Sai ya fassara maka me guda ukun nan, ai da Muhammad da Ahmad kun sani. Sai ya ce ana al-Hashir allazi yuhsharu an-nasu ala qadami. Ni Hashir ne, kowa a ƙarƙashin diddige na zai tashi. Mana annabi ne wanda kabari zai tsage ya fito kafin kowa. Duk wani annabi da duk wani mutum da zai tashi sai dai ya tashi ga annabi a tsaye. To nan me yake nuna ma? A halittun Allah kakaf ba wanda ya kai annabi Muhammad daraja. Ya ce ni ne al-mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kufra, wanda Allah zai shafe kafirci da shi. Ya ce wa ana al-aqib allazi laysa ba'da annabi, ni ne aqib, daga ni Allah ba zai turo wani annabi ba, daga shi Allah ba zai ƙara turo wani annabi ba. Daga duk wanda yanzu ya zo ya da'awar annabta, sai mu ce da kai da Musailamatul Kazzab uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, saboda annabi ya riga ya gaya mana daga shi babu wani annabi. To wannan duk matsayinsa kenan. Kaga yadda sunayensa suke. Wa'annan sunayen sun yi daidai da sunayen Allah.
Sun yi daidai da alkhaliqu albari'u almusawwir? Ba su yi daidai ba. Allah daban, annabi daban. Jama'a, mu yi wa kan adalci. Qur'ani ma ya gaya mana annabin nan bawan Allah ne. Allah kuma bai taba zama bawan wani ba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu madha? Yawwa. Subhanallazi, me zaka ce a gaba? Asra bi abdihi laylan. Yana annabi menene? Bawa ne daga cikin bayan Allah. Me za mu ɗora akan wannan bauta a ubudiyya daga masu bautar Allah duk da Allah ya turo? Ba mu san mai falala da ɗaukaka da matsayi kamar Annabi Muhammad ba. Amma aƙidar cewa kowa Allah ne, wannan aƙida ce ta shirka. Aƙidar cewa annabi juz'in Allah ne, aƙida ce ta shirka. Aƙidar cewa annabi haske ne daga cikin Allah, aƙida ce ta shirka. Kuma wannan wallahi ba matsayi zai ƙara wa annabi ba, balma yana yaƙar da'awar da annabi ya zo ya tabbatar a cikin al'umma. Yanzu sai ka ji wani mai rubabban baki ya zo, ka ji wahabiya wannan ba sa son annabi, dan an ce annabi hasken Allah ne, suna ta motsa baki, suna ta an faɗa annabi ba hasken Allah ba ne, annabi ɗan aiken Allah ne. Haka Allah yake so ya ji. Annabin ne kuma ya karantar da wani. Yau wani ba ya zabura zai wa annabin sujjada ba, ya ce kai a tattakhizuni lillahi nid, za ka haɗa ni da ni da Allah mu zama kini? Ni bawansa ne ba abokinsa ba ne ba. Ina ba ta ambanci wannan. Jama'a, mu rayu akan wannan. Na farko, mu san cewa Allah shi ya samar da mu, ya halice mu, ba kuma tare da ya nemi agajin wani ba. Yanzu jama'a, ba mu sha karanta hadisin da annabi aka ce ya kwanta yana bacci, ko ya ci wani abu, ko ya shiga kasuwa ba? Ba ma karantawa? To amma yaya Allah yake? Mu koma Qur'ani. Allahu la ilaha illa huwa, me zaka ce? Alhayyu, rayayyen da ba faya mutuwa. A wata ayar ko cewa yayi wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai aka ce me? Ari wa fi sam'i. Yawwa, yanzu haske yake roƙo shi ma. Allah ka sanya haske a zuciyata, ka sanya haske a ganina, ka sanya haske me? In shi hasken Allah ne, to yanzu kuma wannan haske yake roƙo? Yawwa, ina ba zan bayyana wannan karatun fa a kusa da mu yake. Haka kawai saboda jahilci wasu dan su zo su haɗa mutane faɗa, kuma ba wanda ya kai waɗanda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa makirci. Da ka zo ka faɗi wannan, wahabiyawa ba sa ƙaunar annabi, maƙiya manzan Allah, shikenan a haɗa ka rigima da 'yan gari. 'Yan gari da sun ganga sai su dinga tunanin wannan fa maƙiyin annabi suka gani. Da mu da ku mai ƙin annabi kowaye, Allah ya tsine masa albarka. Ƙin annabi ƙaramar magana ce? Duk maƙiyin annabi faɗan wuta ne, khalidina fiha me. Mu nan so muke mu gaya muku, a'a, dole sai an ware Allah daban, annabi daban. Allah abin halitta ne, annabi wanda aka halitta ne, kuma Allah ya hana ai shirkanta shi da kowane iri. Wa minan nas man yattakhizu min dunillahi, ya ce me? Andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Amma me yabo? Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kun gane karatun? To da haka mai dubin isa ne akan gaskiya. Wannan Usman din mai dubin isa shine yake daidai akan wannan tattaunawar, kuma muna tare da shi 100% Me da sabbaba manuniya ko shi sa Bahaushe yake cewa me manuniya. In mutum ya raina ka, ai da wannan zai kai kaza kaza, ko ba ka ba ne ba? Shi sa Bahaushe ya ce mata manuniya. Wannan kuma wusta. An fahimta? An fahimta. Ba fahimta ba, ni na fahimta. Allah ya saka muku da alkhairi. Qala al-imam al-Bukhari, mun gama wannan hadisin ko? Qala, ya inganta wannan hadisin. Qala al-imam al-Bukhari, Bukhari Allah ya masa rahama ya ce, wa babani yu'ajjalani fi dunya al-baghy wa qati'atu ar-rahimi. Wa babani, ƙofofi guda biyu, yu'ajjalani fi dunya, wanda duk ya tsinci kansu yana rufta su ba daidai ba, ana gaggauta yi masa azaba tun a nan duniya. Ƙofa ta farko, wanda ya tsaya a ƙofar albagyu, zaluntar mutane. Ƙofa ta biyu, qati'atur rahimi, wanda baya sada zumunci. Allah ya kare mu ya tsare mu.
Wani asar ɗin ya inganta, Hakim ya fitar da shi a Mustadrak, haka Nasiruddin Albani ya fitar da shi a Silsilatul Ahadith Sahiha. Akwai bayani mai ɗan tsayi a kansa, amma dai mu wuce shi kawai. Babun da yake magana alhasabu, alhasabu, kyakkyawan nasaba, nasabar da aka fi so mutum ya kwalliya da ita. Kowanne nan ana so ya zama ɗan nasaba ta fuskar auratayya, wannan ba ƙaramin abin yabo ba ne. Amma akwai nasabar da ake so. Shihabun bin Ma'marin al-Awfiyu qala haddathana Hammad bin Salama an Muhammad bin Amr an Abi Salama an Abi Hurairah radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, annabin tsira, annabin rahama, annabin jin kai, annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, innal karim ibn al karimi ibn al karimi ibn al karimi Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Annabi ya ce innal karima, haƙiƙa a cikin mutane wanda ya dace da karamci, nasaba ta jini tsaftatacciya mai karamci, ibn al-karim ɗan kuma mai karamci, ibn al-karim ɗan mai karamci, ibn al-karim ɗan mai karamci, Yusuf shine Annabi Yusuf, ɗan gidan Yaqub, ɗan gidan Ishaq, ɗan gidan Ibrahim. Ina ba ta an bayanci wannan. Ku tsaya mu yi wani abu, ku saurara mu ji. Innal karima nawa kenan? Ibn al-karima nawa kenan? Ibn al-karimi nawa kenan? Ibn al-karimi nawa kenan? To ma irga kuma Yusufu ibn al-Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim nawa kenan? Kun fahimta kuwa? Shi hadisin shi yake fassara maka me ake nufi. Innal karima ɗaya kenan ko? Ibn al-karimi nawa kenan? Ibn al-karimi nawa? Ibn al-karimi nawa? To innal karima na farko shine Yusuf. Ibn al-karim shine wa? Yaqub. Ibn al-karim shine wa? Ishaq. Ibn al-karim shine wa? Ibrahim. Kaga huɗu da huɗu. Shi haƙiƙa mutumin da yake mai karamcin nasaba, wanda ya dace da kyakkyawan tsatso, shine wa? Annabi Yusuf. Ɗanwa? Ɗan Yaqub. Ɗanwa? Ɗan Ishaq. Ishaq ɗan gidan waye? Ibrahim. To wannan Ishaqan ai yana da ƙani, shine wa? Isma'il. Wannan Isma'il ɗan ai shine kakan Annabi Muhammad. Daga kaga tsatsan annabi na annabtaka ne mai girma, daga gidan Abul Anbiya ya fito. Abul Anbiya shine Annabi Ibrahim. Shi sa Annabi Ibrahim shine baban annabawa. Kaga wannan Annabi Yusuf fa minista ne fa, babban minista fa, mai gadin khizan, taskar kuɗi, annabin Allah. Sai kuma malami idan an bashi kula da sai wani kaji ya motsa baki ya ce ai malamai ba su dace da irin wannan kujera ta siyasa ko. Annabi Yusuf fa minista ne fa, ba minister of defense ba, minister of money, the minister of currency ko? Amin.
Wallahi su mutane suna ganin ai ma misali wai malami kare shi da siyasa, ai annabawan Bani Isra'ila abin da ba su ya sasa anbiya bani Isra'ila.
Kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya.
Kuma har ma ka zo ka ce me kyautar ma da ake kiran shugabannin Najeriya suke kiran malamai suke musu kyautar rainin hankali ne. In ga abin da ake ba dan ban da mawaki da wani dan wasa wasu wanda ake mai MD a ɗauka a baki, za ka sha mamaki akan abin da ake ba malami.
To Allah ya sa a baka. An fahimta? Daka yana da kyau mutane su fahimci wannan. Wato inni hafizun alim. Idan za a samu mutum mai ilimi, har kullum shi ya kamata ya zama jagora. Har kullum shi ya kamata ya zama jagora wanda za a bawa mai amana. Wasu sun soki mulkin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali ya ba su amsa, ya ce mutumin da muka aminta da shi a addinin mu sai muke aminta da shi akan duniyar mu.
An fahimta? Allah ya samu dace. Ibn al-Karim, kaga dai shi Yusufu ne ɗan Yaqub. Kun san yadda Annabi Yaqub yake tsananin sansa, har sai da ta kai ya makance saboda kishirwarsa ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi Yusuf ƙwarai da gaske annabi ne mai tsananin kyau, amma dukkansa bai kai kyan Annabi Muhammad ba, wallahi al'azim. Kai malam, subhanallah. Ai Allah nama da a ce mutum wani abin yana da iko, ai da damanin Annabi za a yi mu wallahi. Aƙalla ka je ka kalle shi da safe, wajen ƙarfe 9 ka sake dawa ka kalle shi, ‘yan 10 ta yi ka dawo ka zauna dai ka tafi. Me ni zuwa nan ɗan ganka kawai, ka ci daɗi a ranka. Shi ne wanda za a iya ba da duk abin da aka mallaka don a gan shi sau ɗaya. Amma makaryatan 'yan ɗariƙun nan suka ce suna haɗuwa da shi akan hanya. Wallahi ƙarya suke yi. Kai ana haɗuwa da annabin akan hanya kuma kake a haka? Maƙaryata kawai. Wannan hadisin shi ma ya inganta. قال الإمام البخاري: حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عمرو وأبي سلمة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، annabin tsira, annabin rahama ya ce: inna auliya'i yawmal qiyamati, majibantana, masoyana, waɗanda nake son su ranar gobe kiyama, almuttaquna, su ne masu jin tsoron Allah. Kamar nan Annabi yana so ya gaya maka duk wata nasaba mafi girma a bayan nasabar tsoron Allah ne. Shi sa Allah ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ayyuhan nasu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ina fata an bayyana wannan takawa, jin tsoron Allah. Annabi ya ce: inna auliya'i, haƙiƙa masoyana, majibanta lamarina, yawmal qiyama, a yinin nan da ake cewa ranar alkiyama, almuttaquna, sai ne mutanen da suke jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun gane da kyau? Kuma ya faɗa ya ce: ana akhshakum lillahi wa atqakum. Kaf ɗinku duk duniya, Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah, na fi ku kushu'i zuwa ga Allah. Ba wani wanda ya isa ya ja da wannan. Salawatu rabbi. Da haka shi imamul auliya ne ko imamul muttaqina ne shi. To dan Allah, in ma kai dan dariƙa lafiyar ka kalau, ni na bi shugaban masu tsoron Allah, kai kana da awar malamin ka waliyi ne, to ga shugaban waliyai, shugaban masu tsoron Allah, na ce shi zan bi, sai kai kishi da ni ko kai adawa da ni? A tsani tsani, na ce Allah ya karya tsanin, ko ba ka ba ne? Duk rigimar da ake, ai su wayannan waliyan tsani ne da za su ɗauke mu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A aka da makallau, ƙarya kake yi. Tsanin ka ɗaya, alkitabu was sunna, shi Annabi ya bar mana gado, ko ba ka ba? To shi waliyin naka waye tsanin sa? Sai a ce maka a shi kuma Annabi ne tsanin sa, ni kuma Annabi ba tsani na. Haba mala, ai ba za ka mun siri ɗaya kwala ba. Inda ka je ka bubbuka, ni shi sa ni ban yadda a ci a rage mun ba, ban yadda ba wallahi. Inda ka je ka karɓa, ni ma in tafi in karɓa. Ba shi ne zaman lafiya ba? A amma in ka bari san maka za a yi, ai zai zama la yusminu wa la yughni min ju'in. Ka tafi kawai inda ake karɓuwa malam, ka karɓo. Ba Allah ne mai azurtawa ba? To ajje ɗan adam, tafi wajensa kawai. Kuma haka ya nuna a Qur'ani ko, wa idza sa'alaka me ibadi, sai ce me? To tafi kawai wajen Allah malam, tafi kawai. Shi sa duk wani zumunci, duk wani kusantaka, soyayya ta hada soyayyar Allah. Inna awliya'i yawmal qiyamati suna waye? Almuttaquna. Wa in kana nasabun aqrabu min nasabin, tare da cewa wata nasaba, inji Annabi, tana kusanci sama da wata nasabar. Fala ya'tini annasu bil a'mal, Ba wasu mutane da suke jin suna da nasaba da ni, in ji Annabi, su zo min da ayyukansu ranar gobe kiyama, sun ɗan yi buga-bugarsu ko ciwaciwarsu, suna ganin cewa su jinin Annabi ne. Shine bayanin da Annabi yake. Wa ta'atuna bid-duniya, ku zo min da wani abu na duniya, tahmilunaha ala riqabikum, kun ɗauko dakon wannan rigimar ta duniya a wuyayenku, ku zo ku same ni a inda nake ceton mutane. Fataquluna, sai ku ce ya Muhammad, ya Annabi Muhammad, kar ka manta mu jininka ne, muna da nasaba da kai ko. Fa aqulu, Annabi ya ce ni kuma sai in ce da ku hakaza wa hakaza, wannan nasabar ba za ta yi muku amfani yau ba. Lafazin hakaza wa hakaza, sai i kada kafaɗarsa nan, sai i kada kafaɗarsa nan, la, sai ya ce ba haka ba ne ba. Fadima fa ya tsaya a gabanta ya ce ya Fadima binti Muhammad, salini min mali ma shi'iti. Ya ke Fadima yar gidan Annabi Muhammad. Aka na makalla ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ya ke Fadima yar gidan Annabi Muhammad, duk wata ya da uba ya haifa a duniya wallahi bata kai Fadima ba. Me dalili? Ita fa wannan yar gidan Annabi Muhammad. Yanzu a Kano ko? Eh, misalin ba zai fita ba a mazancen kawai. Duk wata ya da aka haife ta babanta ya kai Annabi Muhammad ne? Fadima kenan, tsoka daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana san Fadima da san Sayyidina Ali. Kuma duk da haka Sayyidina Abubakar ya fi kowanne sahabi falala. Ai sunna ɗin kenan, a nan muke kuma a nan za mu rayu wallahi. To ku kula da kyau. Kenan ya zo a wani hadisi daban ko manzo Allah ya ce duk wanda aikinsa na tsoron Allah bai kusanto da shi ba, nasabarsa ba za ta kusanto da shi ba. Duk abin da ka sani wallahi malam kaka yaudari kanka. Kaga yanzu da kake da rai ka ba Allah, yanzu da kake da rai ka girmama Allah, yanzu da kake da rai ka rayu akan sunnar Annabi, kafin ranar da za ka yi nadama ta zo maka. Ranar da yawma la yanfa'u malun wala banun, menene yake amfani a ranar? Illa man ata Allah bi qalbin maza salim. Yawma la yanfa'u malun wala, ranar ba a irga dukiyar Dangote, ba ruwan Allah da ita wallahi. Dukiyar BUA ba ruwan Allah da ita. Duk tarin kuɗin da 'yan siyasa suka tara, Allah ya ce ba za su amfanar musu ba. Yawma la yanfa'u malun wala, menene zai amfani a wannan ranar? Illa man ata Allah bi qalbin salim, wanda ya je wa Allah da zuciya kubutacciya, ba ta shirka, ba ta bid'a, ba ta zalunci, ba ta cin haram, shine wanda zai tsira a gaban Allah a wannan ranar. In dukiyarka ta kai ta Bill Gates, a hada da mai kuɗin duniya ne yanzu, dan ban san sunansa ba, wani suna na ji suna gaya masa, oho, ko ma dai mai sunansa Allah ya ƙara mantar da ni, tunda ba sunan musulmi ba ne ba. Duk ka tattara dukiyoyinsu guri guda, in zukatansu babu tsarki sun yi aikin banza, don Ƙur'ani ya ce ba za su yi amfani ba. Yau la yanfa'u me malun wala maza wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Qalbin salim wacce take cike da takawa da jin tsoron Allah da aikata bin da'ar Allah. Wannan ita ce zuciyar kawai da Allah yake tambaya, ita kawai Allah yake so ya gani. Shi yasa duk kullum ba sai Allah ya kalli zuciyoyin kowa a nan da ayyukan kowa a nan. Amma kyan fuskarsa ba ruwan Allah da kai. Yawan dukiyarsa, Annabi ya ce Allah ba zai kalli wannan ba. Allah ba shi ya baka kuɗi ba, ba shi ya kyakkyawa ba, ina ruwansa da wannan? Abin da yake so kawai ya ga kyan zuciyarka da aikinta. Wallahi da wa'annan ake nasara. Da haka wani nasabar ka wani wane ne wannan ba zai ba. Manzo Allah ya rantsi wata mai madaukakiyar mace ta yi sata, Annabi ya tsaida haddi ya ce aje a yanke mata hannu. Wasu sahabbai suka zo suna nema mata shafa'a, aka haɗo da Usamatu ɗan Zaid dan a zo a nuna ai ita mai ɗaukaka ce. Aka ma nemo Usama saboda an san irin san da Annabi yake wa familin su. Aka ce to ya zo ya ɗan sa baki ko irin abin nan da ake wa alƙalai. Idan ɗan masu isa a gari ya yi rashin iya shege, sai a nemo wasu manyan gari sai su je su nema masa ceto, a dan kalli alƙali, a dan ba alƙali cin hanci ya waskar da shari'a. To dama Annabi ba wanda ya isa ya tunkaro shi da cin hanci, ai ba wannan magana. To amma sai aka ce dai bari a dan zo ko da wanda ake ganin Annabi yana jin nauyi kuma yana son su, ba zai ki ba.
Annabi yana zuwa ya ce, wallahi na rantse muku da Allah, da Fatima ‘yar Muhammad sarakat, za ta yi sata, laqata'tu yadaha. Annabi ya ce wallahi sai na yanke hannunta. Kai, wannan addinin wallahi da gaske ake yi, babu wasa a cikinsa. Duk yadda za mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka addini yadda Allah yake so. Wannan shine zama lafiya. Duk wanda nasabarsa bata, wanda tsoron Allahnsa bai kusantar da shi zuwa ga Allah da ranar lahira wajen shiga aljanna da da'arsa zuwa ga annabi ba, billahi allazi nasabarka ba za ta kusantar da kai ba. Hadisin annabi ne ko? Yawwa, mu san wannan da kyau. Da haka manzo Allah ya gaya wa iyalansa bai ke ba wannan labarin. Kar ku ga cewa muna da nasaba da ku ta jini, ku zo ranar kiyama da haƙoƙin mutane a wuyayenku, kuna ganin ku Ahlul Baiti ne, za ku zo ku ce ya Muhammad, yan uwantaka fa, alaka ta jini fa, ko ba haka ba ne ba? Annabi ya ce sai in muku haka, sai in yi muku haka, la in ce muku ba za wannan nasabar yau ba za ta yi muku rana a nan ba. Menene zai muku rana? Tsoron da kuka ji na Allah tun a duniya shine kawai zai muku amfani yau. Wala wa a'rada fi kila itfaihi, ma'ana sai annabi ya girgiza, misali ya kada kafadinsa guda biyu, ba girgizawa ba, ya kada kafadinsa guda biyu. Girgiza kafada wannan aikin mata ne ko? Amma kada kafada wannan na aikin maza ne. Kun fahimta ko? Mu dinga ladabi wajen magana da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane, mun gane. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah, wannan hadisin hasan ne. حدثنا عبد الرحمن بن مبارك قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الملك قال حدثنا عطاء عن ابن عباس قال: لا أرى أحدا يعمل بهذه الآية، لا أرى أحدا يعمل بهذه الآية يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر. Yace ban ga mutane suna aiki da wannan ayar yanda ya kamata ba. Hatta balaga inna akramakum indallahi atqakum. Menene asalin ayar? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ne lita'arafu. Sai Allah ya ce me? Inna akramakum indallahi atqakum. Kun san wani abun mamaki? Wasu suna ba da labari, ni fa ban sani ba, ni in na baka labari wanda ba leƙawa ne na gani ba, sai in ce maka haka aka gaya. Da haka yanzu wannan ka je ka binkita ya inganta bai inganta ba, ya rage ina ka, ni dai kawai labari zan baka. Suna cewa lokacin da aka zo za a rubuta, ana so a rubuta wani logo ko wani sentence da zai haɗa majalisar ɗinkin duniya gaba ɗaya. An waiwaya, tunda kaga majalisar ɗinkin duniya ta haɗa musulmi da kafiri ko da ɗan Afirka da wanda ba ɗan Afirka ba, duk duniya ta haɗa a gurin. Shine majalisar mai ɗinkin duniya ko? To sai kowa aka ce zo ya faɗi sunan da za a sa ya dace da wannan title ɗin. Sai wani musulmi ya ɗaga hannu ya ce akwai wata aya a ƙur'aninmu, ita ce in an sa duk abin da yake nan ta wakilce shi. Aka ce wace aya ce? Wannan aya da kawo, ya ayyuhan nas, aljanu ne a taron? Menene a gurin? Mutane. Inna khalaqnakum, Allah ya ce ni na halice ku, ku ƴan majalisar ɗinkin duniya, min zakarin wa unsa. A taron majalisar ɗinkin duniya akwai mace da me? Da namiji. Kaga ayata ambato su, min zakarin wa unsa. To yanzu sai me? Yankuna na mutane, waje allakum me? Shu'uban, sannan kabilu daban-daban, wa qaba'ila. Me za ku fuskantar ku haɗa kanku ku gane ya za ku rayu da juna, lita'arafu, menene aikin da ya kamata ku yi a majalisar dukin duniya. Inna akramakum indallahi, to shi ya kamata ku sa jagora, amma ba su yi wannan ba. Amma ayar ta ambaci duk abin da ake buƙata. An fahimta? Duk abin da yake buƙata. Wannan fa haɗi ne na baki kawai, ina ba ta an fahimci wannan. Amma da daidai ne kawai duk majalisar ɗinkin duniya ta musulunta ta bi Allah kawai, shine wa atasimu bi hablillahi jami'a. Kar ai haɗin kan su makari. Yawo, haɗin kan su makari barna ne.
Shine wai kai kana kan aƙidarka, ni ina kan aƙidata, sai mu ce duk mu musulmi ne. Ai musulmi akwai rubabbe, akwai sahihi, akwai munafiki, akwai mai imani. Ina fata an bayyana wannan. A ina yaushe za a haɗa kai tsakanin jaba da kulba? Ina fata an bayyana wannan. A'a, haɗin kan su Makari barna ne, kar kowa yadda da shi. Ni ba na tare da haɗin kan su Makari, wallahi al'azim ƙarya ne. Duk sanda aka ce bakinmu ne zai haɗu bakinmu wannan, to ƙarya za mu yi. Zukatanmu ne ake so su haɗu. Mu yadda da Allah, mu yadda da manzon Allah, mu ajja duk wani abu saɓanin wannan. Wannan isharar Ƙur'ani ce. Fa in tanaza'tum fi shay, me za a yi? Ya ake yi dan Allah? Ku gaya min na ji. Farudduhu, a maida abin zuwa gawa. To yanzu ni na ce ni dan izala ne, Allah ya ba su malam haƙuri. Ni menene? Dan izala ne. Makari dan Tijjaniya ne. To muna so mu haɗu, mu haɗe kanmu. Yanzu ya zami? Sai mu ɗauko Ƙur'ani kawai. Makari ya ce to Tijjani a da lafiya, na haƙura da kai. In ya shi kai ma a da lafiya, na haƙura. Ni ma ce to izala ƙungiya ce, na haƙura. Yanzu me za mu riƙe ni da Makari? Alkitabu wa sunna. To Makari, aikin ka riƙe kitabu da sunna, yanzu ka fi ni shekaru, ka fi ni karatu, yanzu shikenan na zama almajirin ka, zan bi ka a baya. An haɗa kai ko ba haɗa ba? Amma ka ji wai wani haɗin kai, ba zan daina sukar Tijjaniya ba, shi ba zai daina sukar izala ba, har abada kai ba zai haɗu ba. Menene zai haɗa kanmu yanzu? Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'buda illallah. Kawai nan mai koma Allah kawai zai bautawa. Amma wani a aƙidarsa, wasu sun ɓantare suna cewa kowa Allah ne, ni zan zo in mata kaca-kaca, ba za ka ji daɗi ba, ba za ka so ba. Da haka idan da gaske ana so a yi wa Allah aikin da zai ji daɗi, ni na fahimci cewa Makari da gaske so yake a samu sassauci. To wannan mudahana barna ce. Waddu law tudhinu fayudhinun. Kar ai mudahana, Makari, kar mi mudahana, kar mi munafaka, kar mi duk wani abu. Abu ɗaya muke buƙata. Makari, ka zo ka kira mu akan kitabu da sunna shi kadai, wallahi azimu za mu bi ka. A malamanmu da muke girmama muke bi, menene dalili? Kitabu da sunna din ne. In babu shi, ina ruwanmu? Duk wanda ya bar wannan, wallahi gobe zaka ji mun mar raddi, dan matsayinsa, duk matsayinsa. Wannan ne kawai zai haɗa kan musulmi. Kar wani ya ji haushi na, ni fa abin da nake kira ma ya fi na su Makarin kyau, shine a zo a haɗa kan Ƙur'ani da sunna zalla. Bai fi kyau ba? Akwai mai ja akan wannan? Allah ne ya ce wa atasimu bi hablillahi mai jami'an. Ko baka yadda ba ko ka yadda, ai an ce mu riƙe wannan. Amma ba a ce wa atasimu bi shaykh ba, ba inda aka ce mai riko da shehi. Tun daga farkon Qur'ani har direwarsa ba inda aka ce. In ma an ce ai riko da shehi, Shehu Tijjani ke nufi ko in yashi? Wanda malamin tafsirin ne faɗa ka. Allah kyauta. In kun fahimce ni da kyau, ni ba so nake a raba kai ba. Ni so nake in an tashi ai haɗin kan da ya fi na sun ƙarfi, wanda ba munafunci a ciki. Kun fahimta? Yawwa, a yi abin da ba zai warware ba, ba zai warware ba. Allah ya faranta muku rai. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin. Allah ce ni na halicce ku daga namiji da mace, shine Annabi Adam da Hawwa. Ko har zuwa faɗin wani to inna akramakum. Allah ya ce a duk ƴaƴan Annabi Adam, a duk ƴaƴan Hawwa'u gaba ɗaya, wanda ya fi karamci inda Allahi, a wajen Allah. Ku kula da wannan ayar fa. Wanda ya fi karanci a wajen Allah a duk ƴaƴan Annabi Adam, da menene zai fi karanci? Atqakum, da jin tsoron Allah. Kaga bai ce da nasaba ba, bai ce da ƙarfin mulki ba, bai ce da ƙarfin kuɗi ba, sai ce da ƙarfin menene zaka samu matsayi na karamci a wajen Allah? Da tsoron Allah. To wanda ya ɗare wannan kujerar kuma babu sauka shine Annabi Muhammad. Ana akhshakum lillahi wa atqakum. Kun fahimta? Shine mafi tsoron Allah a cikin halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Ba wanda ya kai shi tsoron Allah. Ban san ko kun fahimci ma'ana ayar ba. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duk inda kai mutum ne da kai ake, kowaye kai kawai ka shiga.
Allah ce inna khalaqnakum, ni Ubangijinku Allah, ni na halicce ku, inji Allah. Da me na halicce ku? Min zakarin, shine annabi Adam, wa untha, mace ita ce wa Hawwa'u, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai Allah ya ce to wanda zai fi zama kusa da ni, wanda zai fi matsayi a gurina, wanda zai fi kowace iriyar falala a gurina, shine inna akramakum indallahi, a gurin wa? To shine wa? Attaqakum. Anan kaga bai faɗi nasaba ba, bai faɗa ba, bai ce kuɗi ba, bai ce ƙarfin mulki ba, sai ce ƙarfin menene? Kuma haka abin zai ba wa daga wani a tsoron Allah sai wane, Allah kuma ya sani da wane da wane kaza, da wane da wane, wanda suka yi daidai ma a tsoron Allah dai Allah ya san su. Amma Allah ya san cewa Annabi Muhammad ya kera kowa da kowa. Ina ba ta fahimci wannan. Fa yaqulu ar-rajulu lir-rajuli, sai wani mutum ya ce wa ɗan uwansa, ana akramu minka, ni ai na fi ka karamci. Falaisa ahadun akrama min ahadin, ba wani wanda ya fi wani, illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah ne wani yake fin wani. Kaga kenan ashe yanzu duk wanda yake kan wani kujera ta mulki wallahi ba shi yafi ba. Da an samu wanda ya fi shi tsoron Allah ko a cikin gidan gwamnati ne, wallahi shi ne ya fi matsayi a wajen Allah. A ido na duniya gwamna ya fi ka a Kano, a ido na gani na duniya yanzu Tinubu ya fi ka, dan shine mai faɗa aji. Shi sa Buhari ma da ya sauka daga kujera sai da ya rankwashe ta, ya san daga ranar Tinubu ne. Kai, ai mulki bala'i ne. To amma wanda ya fi tsoron Allah ta iya yiwa fa masinjan gidan gwamnati akwai wanda ya fi tsayawar dare, ya fi tsoron Allah, ba zai ci haramun ba, ba zai ɗauki kuɗin kowa ba, ba zai yaƙi duk abin da Allah yake so yana ɗabbaƙawa, shi dai kawai aiki yake. To inda za a samu wanda shi kuma shugaba ne azzalimi, to wannan fa masinjan wallahi ya fi shi a wajen Allah. Rubba asha asami, amma lau aka sama alallahi me zai faru? La abarrahu. Ta ka iya sa mutum ya gizo, ya kura, ya fitu-fitu, ba ma za ka iya ma zauna guri ɗaya ka ci abinci da shi ba, amma a wajen Allah ya fi duk wanda ka sani mai kuɗi daraja a wajen Allah. Kenan ba tarin kuɗinka ba ne wannan fa, ana maganar matsayi a wajen Allah, ba a idan mutane ba. In a idan mutane ne mai kuɗi ake magana ko? Ha, musamman ma wannan duniyar tamu da capitalism ake yi ko? A yanzu nan da wani zai je ya tsaya a can gurin ya dinga raba naira miliyan kai naira dubu ɗari ɗari ma, wallahi zan waigo ina jin mai kyamarar nan ne kawai zai tsaya, saboda yana kallo na dai ina kallon shi da kunya ya tafi ya banda ni kadai. Amma zai dan jawo ya ce to wani wani dan karɓo min sako na, ka ce akwai mai kyamara, ai ba ya tafi ya ban malam ko ba gaba ne ba. Kuɗi ai ba malam, mutane suna kimanta kuɗi, suna kimanta kuɗi, wanda ba haka ya kamata kuma zukatanmu su zama ba. Allah ka samu dace, Allah ya faranta muku rai, Allah ya baku arziki mai amfani, Allah ya yi muku damuwa duniya da lahira. Qala al-imam al-bukhari haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Ja'far ibn Barqan an Yazid qala qala Ibn Abbas ma ta'udduna al-karima, ma ta'udduna al-karima, wa kuke me kuke irgawa a mazaunin karamci da girma da matsayi da alfarma? Wa qad bayyana Allahu al-karama, dan Allah ya bayyana menene karamci, sai ya ce fa akramukum indallahi atqakum, mafi karanci a wurin Allah shine mai tsoron Allah. Ma ta'udduna al-hasaba, me kuke irgawa a matsayin nasaba? Afdalukum, tafi mafificiyar me kuke irgawa a makwafin nasaba? Sai ce afdalukum hasaban, wanda ya fifice ku ko ya ɗare ku ta fuskar nasaba, a hasanukum khuluqan, shine wanda ya fi ku kyawawan ɗabi'u a cikin mutane. Wannan hadisin isnadin sa ya inganta. To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa.